بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل كراتمنا مختصر صحيح البخاري، wato a tajridu sare li ahadisi jami sahih na al-Imam Zubaidi. A yau insha Allah za mu yi darasi na 168, kuma muna cikin kitabu zakah, wato kundin da ke bayani akan zakka da sadaka. Kuma za mu tashi an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu hadithuhu fi khuruj an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ila al-musalla taqaddam. Wa fi hadhihi ar-riwaya قال: فلما صار إلى منزله جاءت زينب امرأة ابن مسعود تستأذن عليه، فقيل يا رسول الله هذه زينب، فقال: أي الزيان؟ فقيل: امرأة ابن مسعود. قال: نعم، آذنوا لها، فأذن لها. قال: يا نبي الله، إنك أمرت اليوم بالصدقة، وكان عندي حلي لي فأردت أن أتصدق به، فزعم ابن مسعود رضي الله عنه أنه وولده أحق من تصدقت به عليهم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق ابن مسعود، زوجك وولدك أحق من تصدقت به عليهم. وانا حديث Imam Bukhari wato shi a ƙarƙashin babin babun az-zakatu alal aqarib, babin da ke bayanin bawa ƴan uwa zakka ko bawa ƴan uwa sadaka. An Abi Sa'id al-Khudri, daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Hadithuhu fi khurujin nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin sa da ya bayani wajen fitowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila al-musalla, zuwa ga wurin sallan idi, taqaddama, hadisin ya gabata. To sai ce wa fi hadhihi riwaya, a wannan riwayan akwai ƙari wacce wanda wancan riwayan bata kawo ba. Wato hadisin shine hadisin da manzo Allah sassama yayi wa maza wa'azi a masallacin Idi, kuma ya umarce su da su ba da sadaka. Sannan ya sake tafiya wajen mata, su ma ya musu wa'azi, ya ce ya ma'asharan nisa'i tasaddaqna, ya ku mata ku yi sadaka, fa inni ra'aytu akthara kunna finnar, na ga mafi yawancin ku kuna wutar jahannama. To shine har wata mata ta tashi take tambayar manzo Allah sassama me yasa mata suka fi yawa a wutan jahannama? Yace li'annahunna yakfurna al'ashira wa yukthirna al'ana, saboda suna butulcewa miji, duk abin da yayi ba sa masa godiya, ba sa gode masa duk wahalan da yake sha, galibin su kenan ba duka ba. Sannan kuma suna yawaita tsinuwa, abu kaɗan ta tsine wannan har ta tsine wa kanta. To sai ce walam ara naqisati aqlin wa dinin wa azhaba li rubbi rajuli alhazi min ihdakunna, banga wanda hankalin ta rabi, addinin ta rabi, amma tana tafiyar da hankalin mutum namiji wanda yake haziki jarumi kamar ku ba. Wato duk da raunin da suke da shi suna tafiyar da wato hankalin wato mazaje. Yace to wannan hadisin mun karanta shi a baya, amma wa fi hadhihi riwaya, a wannan riwayan ya ce falamma sara ila manzilihi, yayin da manzo Allah sallallahu ya tafi gida. Wato lokacin sun yi ta fidda sadaka, mata suna bawa Bilal, shine mai tattara sadaka, ana ta jefawa a mayafai, a mayafinsa, ana cire su abin nan warwaro, su munduwa, su ‘yan kunne, su sarƙa na gulagule, duk ana ta jefa ana ba da sadaka, duk wanda Allah ya sa tana da abin ba da sadaka ne. To manzon sama sai ya dawo gida. To akwai matan da su kuma ba su je da abin da za su ba da sadakan ba, sai an je gida sannan a ɗauka sai a kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da ya koma gidansa, ja'a Zainabu, sai Zainab ta zo, imra'atu ibn Mas'ud, matar Abdullahi ibn Mas'ud. Sai ta zo tasta'zinu alaihi, tana neman izinin za ta gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana da fatawa, tana son za ta yi fatawa. Faqila, sai aka ce ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hazihi Zainabu, to fa ga Zainabu ta zo. To Zainab suna da yawa.
Faƙala, sai manzon sama sai ya ce ayyu zayani, wace Zainabu din daga cikin Zainabobin wace ce? Tunda ba a ce matar Abdullahi bin Mas'ud ba, kuma shi ma yana da mata Zainabu ko Zainabu bintu Jahsh, banda Zainab bintu Khuzaima wanda ta rasu ita kafin ya rasu. Sai ya ce to wace Zainab din a ciki? Faqila, sai aka ce imra'atu ibn Mas'ud, matar Abdullahi dan Mas'ud, matar Abdullahi dan Mas'ud. Kala, sai ya ce na'am, idhanu laha, kuma ta izini ta zo, ta zo mu ji meye damuwanta. Fa azina laha, ya mata izini ta shigo domin ta zo ta faɗi mas'alanta a warware mata. Wannan yana mata suna zuwa wajen manzala sa suna fatawa, kuma yana karantar da su. Ba sun same suka ce maza sun rinjaye mu a kanka, ka sa mana rana wanda zaka ba mu karatu, ya sa musu, ya keɓance musu rana. To in fatawa ta suka buƙaci fatawa suna zuwa su je har gidansa su nemi fatawa na ilimi. Qalat, ta ce ya nabi Allah, ya kai annabin Allah, innaka amarta al-yawma bis sadaqa, yau ka yi umarni kace a ba da sadaka a masallacin Idi, kace a ba da sadaka don kariya daga wutar jahannama. Wa kana indi huliyun li, na kasance ina da kayan ado nawa, kaman gwalagwalai kenan, kayan ado na. Fa aradtu an atasaddaqa bihi, sai na niyan na yi sadaka da wannan kayan adon nawa, ko warwaro ne, ko ƴan kunne ne, ko sarƙa ne, ko munduwa ne irin wanda ake sawa a ƙafa. Tana da dai kayan ado wanda take son ta yi sadaka da shi don ta samu wannan ladan. Ta ce na niyan sadaka da kayan ado na. Fa za'ama ibn Mas'ud, amma mijina Abdullahi dan Mas'ud sai ya riya annahu wa waladahu, cewa shi wa waladahu da ƴaƴansa a haqqu man tasaddaqtu bihi alaihim, su suka fi cancanta in ba su sadaka. Wato nace zan yi sadaka da wannan kayan adon na, sai ya ce to an yi fi cancanta ki ba wa ni mijinki da ni da ƴaƴanki, mu ma mabukata ne, maimakon ki kai waje mu ki ba mu sadakan, kuma za ki samu ladan sadakan. To sai bata gamsu ba. Ka san miji yau matarsa fatawa, musamman irin wannan fatawan. Sai ta ce ba ta yadda ba. Saboda haka dole sai an je gaban alkali ko sai an je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon sama sai ya ce sadaqatumni mas'udin, sadaqa ibn mas'udin. Abdullahi dan Mas'ud ya yi gaskiya, fatawan da ya baki daidai ne. Zaujuki mijinki wa waladuki da ƴaƴanki a haƙƙu man tasaddaqti bihi alaihi, su suka fi cancanta ki bawa sadaka fiye da ki fitar waje. To mace ce za ta ba da sadaka, mijinta mabukaci ne, ta yaya za ta kai waje? Sai ta ba da, sai ta bayar a gida. Haka nan kuma ƴaƴanta mabukata sai ta bayar. Saboda haka na kusa ake fara da shi kafin na nesa. Shi yasa wanda ya ce ya Rasulullah ina da dinari ina son zan sadaka da shi, sadaka da shi. Kaga idan iya shi kaɗai ne ko baka ci abincin rana ba, baka san inda zaka samu ba, ka je ka ci abincin rana da shi yafi akan kai sadaka da shi. Saboda khairu sadaqati ma kana ala zahri ghina. Yayyan sadaka wanda bayan ka koshi ne sai ka bayar, bayan kana da na abincinka. To sai ce ina da wani dinarin, ya ce ka ba wa ɗanka, ya ce ina da wani ka ba wa matarka, ina da wani, ya ce ka je ka yi yadda ka ga dama da shi. To kaga na kusa kusa su ake farawa da su. To me amfani ki je ki ba da gwalagwalai mijinki kuma bai da na cefene? Saboda haka maza sama sai ce mijinki da ƴaƴanki su suka fi cancanta ki ba su sadaka. Wannan hadisin yana nuna idan mace ta ba mijinta sadaka ladanta bai ragu ba, ida ma ladan ya ƙaru, ga ladan sadaka ga ladan wato gyara zamantakewa na aure. Sannan kuma ya halatta mace ta ba mijinta zakka. Kun san mijin ne shi baya bawa matarsa zakka saboda dole ya ciyar da ita. To amma ita mace ai ba dole ta ciyar da mijinta ba, saboda haka za ta iya bashi zakka, kuma ta ba da zakkan yayyo cefene a zo a yi abinci kuma ta ci abincin, ita aurinta ba zakka ba ne. Ko kuma a ba da ma masara misali ko shinkafa, sai a zo a dafa shinkafan kuma sai ta ci, kuma ita ba zakka ne a wurinta ba, shi ne a wurinsa zakka. Saboda haka shi zai ci ya halatta, ita ma kuma ya halatta ta ci. Mun sha irin wannan bayanin kamar manzala sama baya cin sadaka, amma sai aka ba Barira sadaka. Manzala sama ya zo yana buƙatan abinci, sai aka masa abinci ba nama.
Sai ce, ah, ba na ga tukunya tana ta farfasa da nama ba, don ya wuce tukunya a tsakiyar gida ana dafa nama. Sai Aisha ta ce, i nama ne amma sadaka ne aka ba wa Barira, kai kuma baka cin sadaka. Sai ce, to ai a wurinta ne yake sadaka, amma mu in ta ba mu ba sadaka ba ne, saboda haka aka mana mu ci. To haka shi ma wannan, idan mata ta ba mijinta zakka sai ya dafa, to za ta ci. Don yanzu shi ne a wurinsa zakka, ita kuma a wajenta mijinta ya ba ta haƙƙinta ne na wajibi ne ya ciyar da ita. So babu wani iskali a nan. So da haka manzala sa ya ce ki ba mijinki, shi yafi cancanta. Ki ba wa ƴaƴanki in dai mabukata ne, su suka fi cancanta kafin a kai wani waje. Wannan hadisin yana nuna sadaka ga makusanta. Sai hadisi na gaba, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam laysa 'ala al-muslimi fi farasihi wa gulamihi sadaqa. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito, Imam Bukhari ya rawaito shi wani babin da ya ce babun laysa 'ala al-muslimi fi farasihi sadaqa. Babin da ke bayanin zakka ba ta wajaba a dawakan mutum. Kana da doki ba sai ka cire masa zakka ba. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya yarda da shi, kale ya ce qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce laysa alal muslimi, baya kan musulmi, fi farasihi a cikin dawakansa, wa gulamihi da bayinsa, sadaqatun sadaka. Wato bai zama dole ya fidda zakkan dawakansa ba ko da sun kai 1000. Haka bayinsa ko da sun kai 1000 bai zai cire musu sadaka ba. Kenan a dabbobi wa'anne ne ake cire sadaka? Su ne bahimatul an'am, dabbobin ni'ima, su ne shanu, abin nan, raƙuma, tumaki da awaki. Shikenan, shanu, raƙuma, tumaki da awaki su ake cirewa zakka. Dokinka ko guda nawa, jakunanka komin yawansu, kajinka, agwaginka, barunka, duk komin yawansu ba sai ka cire musu zakka ba. Amma tinkiya, akuya, saniya, raƙumi in sun kai nisabi to wajibi a cire zakka. To kenan wayannan suna matsayin kadara kenan ko? Suna matsayin kadara. Amma da sana'anka sai da dawakai ne, sai da doki ne sana'anka, to idan ka zo za ka cire zakka in shekara ta sai a yi kiman dawakan nawa ne, sai ka haɗa da kuɗin da ke hannunka sai ka cire. Kamar yadda mai kayan tireda zai cire, kamar yadda mai kayan koli zai cire zakka, ko mai kayan robobi, to haka za ka lissafa kayanka ka cire zakka, wato ainihin su dawakai. To wannan hadisin kuma shi yake nuna mana ba a cirewa motoci zakka. A ce kana da tirela kamar guda 500 suna hanya suna kawo maka kuɗi, to su ba zakka akan tirelolin, sai dai a me, a kuɗin idan sun shekara. In kuma ka kashe kuɗin kafin shekara, shikenan su ma kuɗin ba zakka a kansu. Haka nan jiragen samanka ko guda 1000 ne babu zakka a kansu, sai dai kuɗin da suke kawowa in suka shekara to za ka cire zakka. In kuma ka sayo wani jirgin kafin shekara, shikenan ba zakka kuma. Dole sai an samu nisabi ya rage kafin a cire zakka. To kaga wayannan kadarori ne na neman kuɗi. Haka nan gidajenka, wato ainihin na haya, su ma babu zakka a kansu, ko da sun kai guda 1000, sai dai kuɗin hayan in suka shekara za ka cire zakka, musu shekara ba babu zakka a kanka. Haka nan filayenka, gonakinka, duka ba su da zakka. Wannan duk kadarori ne wanda ba a cirewa zakka. Mun yi bayani a baya nau'ukan dukiyan da ake cirewa zakka. Kaga daga dabbobin nan da na lissafa, tumaki, awaki, shanu, raƙuma, sai ka dawo ɓangaren kuɗi. Kuɗi kuma duk abin da mutane suka ce kuɗi ne suke mu'amala da shi, to ana cire masa zakka. Sawa'un dinari ne, ko dirhami, ko sefa, ko dala, ko pound, ko euro, ko riyal, ko junai, ko ainihin naira, kowane irin kuɗi, ko lera, kowane irin kuɗi ana cire masa zakka in dai sunansa kuɗi, ana sayan kaya da shi. Sannan sai kuma amfanin gona. Shi kuma amfanin gona muka ce ma yuddakar wa yuhtatu, abin da yake karɓan ajiya kuma ake riƙe shi a matsayin abinci na yau da kullum. Gero, masara, dawa, shinkafa, wake, alkama da sauransu, wayannan su ake cirewa zakka. Duk abin da ba wayannan ba, to ba a cire musu zakka. Saboda haka wayannan kadarorin in kaga an ce a cire musu zakka, sai dai in sana'ar ka ne su. Kamar a ce kana sai da motoci, ba motocin hawanka ba, ba wanda kake neman kuɗi da su ba, sana'ar ka sai da motoci, idan shekara ta yi To in ka zo za ka cire zakka, za ka yi kiman motocin nan inda za ka sai da su nawa nawa za ka sai da su, sai ka lissafa su a matsayin kuɗi, sai ka haɗa lissafi gaba ɗaya, sai ka kasa 40 ka ba da kashi ɗaya a matsayin zakka. Haka in kana sai da jiragen sama ko kana sai da wasu abubuwa wanda suke ba a cire musu zakka na kadara. Amma duk abin da ka ajiye shi a matsayin kadara ba wa'incan dukiya guda uku da na faɗa ba, to babu zakka a kansu. To kenan abin da ake cirewa zakka wa'incan guda uku ko kuma urudu tijara, ana ce musu urudu tijara, wato kayan sayarwa. Shi ana lissafin sa kowane iri ne shi kuma. To sai kuma tumaki da awaki da shanu da raƙuma, dabbobi kenan, sai kuma ɓangaren kuɗi, sai ɓangaren amfanin gona. Hadisi na gaba, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam jalasa zata yawmin ala al-minbar wa jalasna hawlahu faqala inna mimma akhafu alaykum min ba'di ma yuftahu alaykum min zahrati ad-dunya wa zinatiha. فقال رجل يا رسول الله أو يأتي الخير بالشر؟ فسكت النبي صلى الله عليه وسلم، فقيل له ما شأنك تكلم النبي صلى الله عليه وسلم ولا يكلمك؟ فرأينا أنه ينزل عليه الوحي. قال فمسح عنه الرحضاء فقال أين السائل؟ وكأنه حمده. فقال إنه لا يأتي الخير بالشر، وإن مما ينبت الربيع يقتل أو يلم إلا آكلة الخضراء أكلت حتى إذا امتدت خاصرتها استقبلت عين الشمس فثلطت وبالت ورتعت، وإن هذا المال خضرة حلوة فنئم صاحب المسلم ما أعطى منه المسكين واليتيم وابن السبيل، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وإنه من يأخذه بغير حقه كالذي يأكل ولا يشبع ويكون شهيدا عليه يوم القيامة. وانا حديث نغا أبو سعيد الخدري رضي الله عنه. Imam Bukhari ya toshe wani babi ne ya ce babun
Bayani, ina yin sallah amma ban iya tayya ba, ya matsayin sallah na yake?
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zancen da ya fi inganci a wuri na sallan ka tayi, amma dole ka je ka nemi sanin tahiya. Malamai sun yi saɓani tahiya wajiba ce ko sunna ce. Wasu malamai sun ce wajiba ce, saboda manzon sun ce idza tashahhada ahadukum falyaqul attahiyatu lillahi was salawatu wat tayyibatu zuwa ƙarshe. In ɗayan ku zai tahiya ya ce, sai faɗi tahiyan. Sai suka ce ai umurni ne ka ce, suka ce wajibi ne. Wasu malamai suka ce ba wajibi ba ne. Me dalili? Saboda manzon sama ya yi rafkanuwa ya bar tahiya kuma ya sujjadan qabli. Inda wajibi ne da sai an maimaita tahiyan nan, an sake dawa an zauna an maimaita tahiya. So sunna ce, sallan sallolinka da kake yanzu sun yi, amma ka yi iya ƙoƙarinka ka je ka koyi tahiya yanda ake yin attahiyatu lillahi zuwa ƙarshe. Na'am.
Wannan mai tambaya ce, malam assalamu alaikum. Ya ce shin malam mutum zai iya haɗa niyyar tahiyatul masjid da rakata alfajir ko ɗaya daga cikin nafilolin rawatib?
Shi tahiyatul masjid dama abin da ake buƙata in ka shigo masallaci kar ka zauna sai ka yi raka'a biyu, wato sai ka yi sallah. Shine man dakala al-masjid fala yajlis hatta yarka raka'atayn. Wanda ya shiga masallaci kar ya zauna sai ya yi raka'o'i guda biyu. To idan ka zo in akwai raka'o'in da za ka yi, to shikenan sun tsaya a matsayin tahiyatul masjid. Kaman ka bayan an kira sallar asuba na ƙarshe ka zo masallaci baka yi raka'atul fajr ba, to kai raka'atul fajr su ne kuma tahiyatul masjid, amma da niyyar raka'atul fajr za ka yi su, amma kuma sun tsaya maka matsayin tahiyatul masjid, domin dama kar ka zauna sai ka yi raka'a biyu, to ai ka yi raka'a biyu. Haka nan abin da ya shafi rawatib. In mun ce rawatib su ne wanda ake yi bayan an kira sallah kafin a yi sallah. Sai aka ce arba ka yi fudu bayan kafin azhar, raka'a huɗu kafin azhar, sai ka zo ka yi su guda huɗu, su ne rawatib kuma su ne ainihin tahiyatul masjid ɗinka. Saboda haka za ka iya yin wannan ko kafin la'asar ka yi raka'a huɗu, kamar yadda hadisi ya zo, Allah ya ji kan wanda ya sallah raka'a huɗu kafin la'asar, sai ka yi raka'a huɗu don ka samu wannan falalan, to su ne kuma tahiyatul masjid ɗinka. Amma ina za ka zo kafin a kira sallah, to kaga wannan za ka yi raka'a biyu ne tahiyatul masjid ne tsantsa, sai ka zauna. In an kira sallah ka tashi ka yi raka'atul fajri, ko ka tashi ka yi rawatib ba sallan asuba ba ne.
Sai mai wannan tambaya yake cewa malam, shin mala'ika Jibril In zai karɓo wahayi a sama ta bakwai yake karɓowa, dogaro da ayan hatta idza fuzzi'a an qulubihim qalu madha qala rabbukum, ko kuma daga Baitul Izza yake karɓo shi?
Allah ya halin dai mala'iku a sama suke zaune, ba a ƙasa suke ba. Saboda haka mala'ika Jibrilu wahayi Allah ne yake masa wahayi. Idan ya masa wahayin shi kuma ya zo yi wa manzon Allah sallallahu alaihi. Ba wai zuwa zai Baitul Izza je buɗe Alqur'ani a Baitul Izza ba, akwai rubutacce Alqur'ani ne irin wannan. Saboda haka ba zuwa yake ɗauko ba, wahayin yi masa ake yi. In Allah ta'ala ya bashi shi kuma ya zo ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a ko ina ma yake a sama Allah subhanahu wataala zai yi masa wannan wahayi. Na'am.
Sai wannan yake cewa malam da Allah fassara mini wallahu ya'simuka minan nas da hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Wallahu ya'simuka minan nas ma'anansa Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Wannan aya ta sauka a Madina bayan an gama zaman Makka cikin tsoro, aka zo Madina ma babu kwanciyar hankali, maza su ma baya bacci sai an yi gadin sa, sai an yi gadin sa. Saboda kafirai suna neman da su wato abin nan kashe shi ko kuma duka ko makamancin wannan. To shine sai Allah ya saukar da wallahu ya'simuka minan nas. Allah zai kare ka daga sharrin mutane. Daga nan ya ce to kowa ya je baccin sa, Allah ya ɗau alƙawarin zai kare ni. Saboda haka bana buƙatan wani mai gadi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kuma ma'anansa Allah ya isan mana, ma'ana zai kare mu daga kowane sharri. Wa ni'mal wakil ma dalla da abun dogaro shine Ubangiji ta'ala. Shi ko wannan sahabbai sun faɗe shi lokacin da za a tafi yaƙin Hamra'ul Asad, gazwatu Badar as-Sughra, ƙaramin yaƙin Badar ba babban ba. Lokacin da bayan an yaƙin Uhud kenan, lokacin da kafirai suka juyo aka zo aka gaya wa sabon maza su fa to Abu Sufyan da shi da jama'arsa sun juyo fa bara ku iya da su ba, sai suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah ya isan mana kuma madalla da abun dogaro. To sai Allah ya kare su daga sharrin kafirai. والذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله. Saboda haka da suka faɗi wannan sai Allah ya jefa tsoro a zukatan kafuran. Shikenan suka je suka bar dukiyoyinsu suka ɗebi ganima ga lada suka dawo. To shi yasa hasbunallahu wa ni'mal wakil amanun ne min kulli khawfin, kamar yadda zuwa hadisi, aminci ne daga dukkan wani abun tsoro. Duk abun da yake tsorata ka ko kake tunanin zai same ka, to ka dinga hasbunallahu wa ni'mal wakil, zaka samu kariya, kariyan Ubangiji ta'ala daga wannan. Na'am.
Na sai masu addu'o'i daga cikin masu wannan ɗin mala ko wanda ya ce malam da ƴan uwa su sanya shi a addu'a Allah ya shiryi ƙannensa. Akwai wanda yake shaye-shaye da wanda yake sai da ƙwaya da dai sauran masu addu'a.
To muna fata Ubangiji ta'ala ya shirye su, Allah ta'ala ya kare su daga dukkan abubuwa da suke na sabon Allah, Allah ya sa su zama nagari. Da sauran wanda suka buƙaci addu'o'i Allah ya biya musu buƙatun su gaba ɗaya, mu ma Allah ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وغننا بفضلك عمن سواك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.